To fa, yanzu-yanzun rikici ya ɓarke tsakanin sojojin Najeriya da Lakurawa. Idan ba ku manta ba, a cikin 'yan watannin nan ne wata sabuwar ƙungiya ta bayyana a jihar Sokoto. Su dai wa'innan ƙungiya sun zo ne da sunan addini. Lokacin da suka zo garin Sokoto, inda suka nuna wa mutane cewar lalle su mutane ne masu addini, inda suka zo suna kashe 'yan garkuwa da mutane, suna fatattakar su, wanda a lokacin mutanen yankin Sokoto sun ji daɗin abubuwan da wa'innan mutanen suka fara. Daga baya kuma sai suka zo suna ba matasa miliyan ɗaya domin su shiga wannan ƙungiya, inda suke so su samu haɗin kan matasa a tafi tare a tsira tare. Ashe duk wannan abubuwan da suke yi ba don Allah ba ne, ashe su kansu 'yan ta'adda ne. Daga baya sai suka fara bin masu dukiya cewar lalle fa sai an ba su zakka. Duk wanda ya ba su zakka su ƙyale shi, wanda kuma bai ba su zakka ba su kwashe dukiyar shi su tafi da shi, idan kuma ya magana su kashe shi. Alhalin inda su har musulmai ne na kirki, ba 'yan ta'adda ba ne, babu inda aka ce a dokar musulunci dan mutum bai ba da zakka ba a kashe shi. Sai dai yawa in kaga baka yarda ba ne, zaka iya kai shi kotu, ita kotu ita ke da dama ta tursasa shi cewar lalle sai ya ba da zakka, in kuma bai ba da zakka ba ta ɗauki mataki akan shi. Ba wai kai kawai ka zo da bindiga ka kama mutum ka kashe shi ba. Duk da dai mu dama yanzu a Najeriya da dama masu kuɗin mu ba sun cika ba da zakka ba ne, domin irin talaucin da muke fama da shi a Najeriya da wannan tsananin rayuwar da muka shiga da shi a Najeriya, lalle da manya-manyan masu kuɗin nan suna ba da zakka, to lalle da an samu sauƙin rayuwa matuƙa. To amma kaga ba su iya ba da zakka, kowa sai dai ya tara kuɗi daga shi sai 'ya'yan shi. To wa'annan mutane, dalilin da yasa talakawa suke jin daɗin zuwan su a lokacin zuwan Sokoto shine wannan zakka idan suka karɓe ta suka raba ma talakawa ne. To shi yasa talakawa suka yi na'am da zuwan su. To daga baya kuma sai zalunci ya fara shiga tsakani, wanda duk wanda bai ba da zakkan nan ba za su kashe shi, inda kuma mutanen garin nan suka nuna lalle ba su yarda da wannan abu da ke faruwa ba. A kwanakin baya kuma kaɗan sai suka ga wani bafulatani da shanu, inda suka ce lalle wannan bafulatanin ya ba su zakka a cikin wa'innan shanu da yake kiwo, inda ya ce gaskiya wa'innan shanun shi ba nashi ba ne, domin an aiko shi kiwo ne, kwanda dai a je wajen masu shanun nan, idan sun yi sai su fitar da zakka da hannunsu su bayar. Amma shi yanzu idan ya ba da zakka ya koma gida, za a ce lalle wa'innan shanun ya kwasa ne ya siyar. Inda wa'innan Lakurawa suka ce lalle su ba su yadda ba, sai suka ƙwace wannan shanu a hannun wannan bafulatani, inda kuma wannan bafulatani ya tashi ya tafi wannan ƙauye ya gaya musu cewa lalle fa Lakurawa sun karɓe wa'innan shanu gaba ɗaya. Inda wa'innan mutanen ƙauyen ba su wata wata ba, su ma suka ɗauko bindigogi domin sun riga sun shirya. Dama garin 'yan ta'adda suna yawan kai musu hari, inda suka je suka tunkari wa'innan Lakurawan kai tsaye, suka nemi lalle a ba su wa'innan shanu cikin mutunci, inda Lakurawan suka nuna lalle wasu ba za su iya ba da wannan shanu ba. Daga nan fa rikici ya ɓarke tsakanin mutanen ƙauyen nan da wa'innan Lakurawa, da dama aka kashe mutanen ƙauye a wannan lokacin, sannan kuma su ma Lakura aka kashe wasu. Tun daga nan fa aka gane cewa lalle wa'annan mutanen ba fa mutanen arziki ba ne, 'yan ta'adda ne, ba fa musulmai ba ne. To tun daga wannan lokacin sojoji suka fara yaƙar su. Yau kuma idan ba ku manta ba, mun wayi gari da wannan mummunan labarin, inda sojoji suka kai ma wa'annan Lakurawa hari, su ma wa'annan Lakurawa suka shiga ma sojoji. Yanzu dai a taƙaice sun dabka wani ƙazamin faɗa, amma za mu sa muku cikakken bidiyon a wannan tashar tamu. A wani labarin kuma za ku ji Rabi, shahararren jaruman TikTok ɗin nan, ta fito ta yi kaca-kaca da wani sanata saboda kama Nasiru Idris da ya yi. A wani labarin kuma, dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku share ɗin bidiyon nan, ku yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Yanzu haka dai dakarun Najeriya sun fasa gayyar 'yan ƙungiyar nan ta Lakurawa a dazukan yankin ƙaramar hukumar Augi ta jihar Kebbi, inda shugaban ƙaramar hukumar Honorable Yahaya Muhammad Augi ya ce ya zuwa yanzu an samu gagarumar nasara.
Ba ma goyon baya na zalunci wanda ake son a yi wa ƙananan 'yan sanda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsakani da Allah, Sanata Ikira Aliyu Bilbit ko Bilbit ake ce maka da suna, baka duba ma bawan Allah nan ba.
Mata ce ta zo da niƙabi a fiskanta tana kuka, 3 days tana nema na. Ran da ta ganni na kwana 3 tana kuka, ta ce, "Malama, ki faɗa wannan saboda iya."
Ba ma goyon baya na zalunci wanda ake son a yi wa ƙananan 'yan sanda. Number 52, 53 da kuma 54, waɗanda an ƙara salary, an yi alƙawarin za a ƙara musu 40 40,000, inda suka zo suka ga 10 10,000. Amma mafi akasari senior officers sun ga ƙarin 50,000, wasu kuma sun ga ƙarin 40,000. A other agencies da paramilitary Wasu sun ga 40 40,000. Amma me yasa ƙananan 'yan sanda irin number 52, 53, 54 suka ga ƙarin 10,000? Don haka muna amfani da wannan dama mu yi kira ga shugabannin 'yan sanda. Wannan abu ba ya dace ba, kuma wannan abu ba abu ba ne wanda zai sa mutane su so aiki, kuma aikin su ya zama da cewa suna aiki da ya kamata. Muna kira ga jagoranci na National Assembly su sani wannan abu abu ne wanda ya kamata a diba, domin waɗannan mutanen kowa ya san yanayin da ƙasa take ciki, dole ne a considering ɗinsu. Muna kira ga ainihin interior, me ake cewa, Ministry of Interior, dole ne su kalli wannan domin a san cewa ina kuɗinsu suka laƙe, da wa suke, hannun wa suke, wani riƙe su. Dole ne a fito a musu bayani. Muna kira ga shugabanni na IPPIS, dole ne su fito su yi bayani. Ana magana 40,000, suna magana 10,000. Kowa ya san yanayin da ƙasa take ciki, kowa ya san halin da ƙasa suke ciki. Mutane suna buƙata, iyalansu suna buƙata, 'ya'yansu suna buƙata, 'yan uwansu suna buƙace da waɗannan kuɗin, kuma sun sa ransu da waɗannan kuɗin, kuma a zo a yi musu wannan zalunci. Wannan abu za mu kira shi da sunan zalunci, wannan abu za mu kira shi da sunan rashin sanin aiki, rashin sanin makaman aiki. Dole ne waɗanda ke tsare ku, suke tsare lafiyan ku, dole ne a kula. Kai kuma ɗan Najeriya da ke tunanin cewa an yi amfani da su lokacin zanga-zanga, suna ainihin a kama mutane ko suna halbe mutane, ba shi zai sa mu ƙi magana a kansu ba, saboda 'yan uwanmu ne, suna kuskure. Su san da sanin cewa mu nasu ne, kuma muna magana akan gyaran ƙasa a kullum. Duk wanda aka wa zalunci za mu fito mu yi magana, saboda mi? Saboda ƙasa a gabanmu, Najeriya a gabanmu, muna buƙatar ya zama na cewa sabuwar Najeriya ta ginu. Muna kira da shugabannin 'yan sanda, dole ne a diba awa mutanen nan adalci. Za mu ci gaba da magana har sai mun ga mina na aka fi suwa domin nawa wa'annan mutanen adalci. Ba ya musu ba wannan abun da an kai musu ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Thank you so much.
Tsakani da Allah, Sanata Ikira Aliyu Bilbit ko Bilbis ake ce maka da suna, baka duba ma bawan Allah nan ba. Tsakani da Allah, baka duba mishi ba. Ko me ya gaya maka, kowa menene ya ce maka, ya kamata ka zauna kai nazari da abin da ya gaya maka ne, ba ka kama shi ka je ka kulle shi ba. Haba mana, bai cancanci haka ba a wurin ka ba. Kai dai inda har za ka yi nazari da ka tsaya ka lura da kyau, wallahi bai kamata ka ce haka ba. Wannan wani irin rayuwa ne haka ake ciki? Shikenan, dan Allah ya riga ya baku dama, sai ku cika ranku ba baka, ku wulaƙanta mutane da kuke so, ku yi abin da kuka ga dama. Idan mutum ya fito ya magana, sai ku ce wai ya faɗi ba daidai ba, ko kuma ya muku rashin kunya. Haka aka ce a yi shugabanci? Haba mana, ku riƙa dubawa mana. Sannan ya kamata kai sanata ɗin nan, inda kana da hankali, wallahi bai kamata ka kama bawa nan ba, tunda komun babu ya kamata ka tsaya addinin ku ɗaya ne. Sannan kuma na ga alamu kamar garin ku ɗaya ne, garin ku ɗaya, musulmi ne dan uwanka, sannan kuma jam'iyyar ku ɗaya ma a siyasa. Sannan sanin kanka ne, wannan bawan Allah yana bada gudunmawa sosai a jam'iyyar, a tafiyar siyasan. Don me yasa zaka kama shi ka je ka kulle shi? Ya cancanci haka a wurinka? Eh, wallahi ko zagin ka, ya kamata a ce ka tsaya ka duba ka gani, sannan ka kira shi ma da kanka ma, sannan ka gwada mishi kaza, ka gwada mishi kaza. Amma in ma yayi ba daidai ba ne, ka sa shi akan hanya. Ba da kawai za ku ji abin da kuna neman suna kawai, sai ku dinga kawo mutane ainihin kuna je kuna kulle mutane. Da mutum ya buɗe baki ya faɗa abu ba daidai ba, inda kuna yin daidai za a buɗe baki a gaya muku magana, sannan za a rena ku ne. Wallahi manyan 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 tuntuma manyan manyan arewa nan, wallahi kuna da matsala. Allah ya isa mana tsakaninmu da ku wallahi. Haba, kun ci mutuncin mutane, kun ɗauki mutane ba a bakin komai ba. Haka sai haka aka ce ai mulki, haka aka ba aka ce ai mulki. Wannan wulaƙanci har ina ne hakan ga? Kana tunanin kai kafi ƙarfin shi kenan. To wallahi baka fi ƙarfin shi a wurin Allah ba, kuma Allah sai ya bi mishi haƙƙin shi, na rantsi har da Allah. Wannan zalunci ne ai. Haba, baka yi nazari a nan ba wallahi, baka tsaya ka duba bawan Allah nan ba. Idan ka tsaya ka duba, ka tsaya ka duba mishi Allah, wallahi da ka duba mishi, wallahi da ba haka ba, da hakan ba zai kai ku ba. A'a, shikenan, don kuna da iko da mene ku dinga wulaƙanta dan uwanku wanda kuka ga dama. Haka ake rayuwa? Mutum ya yi magana sai ku ce wa aje a kamo shi duk inda yake. Mutum ya magana, ya fito ya faɗa abin da ya mai zafi, ku bar shi ma ya fuda bakin ya faɗa ma, ya kusa cewa ya faɗa, ya fita da abin da ke cikin cikin shi mana, ko da zuciya zai samu ya sanyi. Amma ban da ku da ayi magana sai a ce a je a kama mutum.
Duk wanda ya fito ya yi kalmar iskanci ko ya yi wani abu makamancin irin wannan iskancin, a fito a hukunta ɗaya, biyu, uku, huɗu, na rantse da Allah na biyar zai ji shayi kuma zai ji tsoron ya zo ya yi wannan iskancin. Jama'a, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ka tsaya ki saurara ko ka tsaya ka saurara, kuma taya mu yaɗawa domin saƙon yana da matuƙar muhimmanci. Ina so mu taya wasu ƴan uwanmu da suke bayan fage a harkar wannan TikTok ɗin sauke wani nauyi da suke ɗaukar wa kansu na alhaki wanda bai kamata a ce mun bar ƴan uwanmu suna fama da wancan zunubin ba. Na farko zan yi magana ne akan wannan update ɗin. Update kalma ce da take yawo yanzu a wannan satin zuwa sati 2 zuwa sati 3, wanda duk wanda ya ji ta yana ana magana ne akan za a bayyana tsaraicin wani ko kuma wani abu da wani yayi wanda yake mara kyau, wasu suke so su fitar da shi domin al'umma su gani. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙara lalata sunan 'yan TikTok da kuma ita wannan manhaja ta TikTok. Musamman waɗanda ba sa yin shi wannan TikTok ɗin, suna ganin bidiyoyin TikTok ne a wasu manhaja na daban, misali Facebook, WhatsApp da dai abin da ya kama da irin wannan. Saboda haka sai suka yi wa duk wanda yake TikTok da kuma ita kanta manhajar TikTok ɗin kuɗin goro, suka ɗauke ta a manhajar 'yan iska da kuma waɗanda suke yi a matsayin 'yan iska. Wannan kuma ba daidai ba ne, domin ita abubuwan da ke faruwa na rashin daidai a harkar manhajar TikTok, na yadda ana yin ba daidai ba, to amma waɗanda suka ɗaure gindin yin ba daidai a harka a manhajar TikTok mutane guda huɗu ne ko guda uku. Na farko gwamnati, domin gwamnati uwar kowa ce, kuma tana kallon abubuwan da ke faruwa. Sannan duk waɗanda suke yin waɗannan abubuwan ba su fi ƙarfin doka ba, domin 'yan Najeriya ne, kuma a kundin tsarin mulkin doka da ya kafa duk waɗannan hukumomin da gwamnatin akwai ire-iren waɗannan abubuwan, kuma za ku iya hukunta su ko da babu doka. Ana yin ƙwarya ƙwaryar hukunci a kuma mai da wannan abin doka, sannan a tabbatar da shi a doka. Idan aka hukunta mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, sauran suka gani za su ɗauki izina. Sannan a cikin masu laifin akwai mutane, gungun mutane na biyu shine masu kuɗinmu da 'yan kasuwanmu, domin waɗannan yaran idan sun zo sun yi iskanci ko sun fito da tsaraicinsu ko kuma sun yi wata rawa ta tsaraici ko kuma mara kyau dai, ko kuma yarinya ta fito da jikinta ta yi wani ɗinki mara kyau, ta fito ta yi bidiyo, su ne suke nuna a ra'ayinsu akan waɗannan yara. Wasu ma su biya musu kuɗin jirgi su kai su wasu garuruwa ko kuma ma su fitar da su daga ƙasar, sannan su ba su ɗimbin kuɗaɗe wanda zai sa yaran ya ƙara musu ƙarfin gwiwar ci gaba da irin wannan iskancin. Sannan na uku kuma su ne mu ɗin masu amfani da wannan manhaja ta TikTok. Domin waɗannan yaran idan sun fito da jikinsu sun yi rawa ko kuma sun yi wani iskanci dai a TikTok, sun wallafa a shafuffukansu, idan da ba ma bibiyar su, da tuntuni sun gane cewar wannan abin ba salo ba ne da al'umma suke so. Saboda haka da sun gyara daga wannan mara kyau sun koma mai kyau. Yana ɗaya daga cikin like da comment da ake yi da kuma bibiyar su, following, shine ya ƙara tunzura waɗannan mutanen, yaran nan suka ƙara zama 'yan iska, suka fi tsare. Domin ku je ku duba ku gani, wanda ya fi kowa iskanci ko ya fi kowa yin shirme a TikTok, za ku ga an fi bibiyarsa, an fi kuma liking videos ɗin da yi da kuma comment. Ko da a cikin comment ɗin ana yin comment mara daɗi, amma za ka zo idan za ka bibiyi comment ɗin, za ka ji da yawa wasu sun fi ganin ya burge su ko kuma wani abu makamancin wannan abu. Idan kuma ana yin hira ta kai tsaye da ire-iren waɗannan 'yan iskan yaran, wato live, za ka ji mutanen da za su zo gurin su ji wannan live ɗin, wallahi za ka same su mutane ne ɗimbi da yawa. Amma idan ka je gidan da ake karatun Alƙur'ani ko koyar da hadda Alƙur'ani ɗin, za ka ga tsiraru ne suke bibiyar wannan abin. So kun ga kenan mu ma al'ummar da muke cikin wannan TikTok ɗin muna ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa waɗannan yaran suke yin ayyukan iskanci a cikin TikTok. So abin da nake so kuma al'umma su gane, shi wannan manhaja ta TikTok akwai alkhairai da yawa a cikinta. Dalili shine da yawa daga cikin malaman kowace ɗariƙa suna da feji a cikin wannan manhaja ɗin, suna kuma gabatar da karatu da kuma littattafai domin faɗakar da al'umma da kuma ilmantar da su. Sannan idan kuma baka yadda ba, ka yi searching sunan kowanne malami, na tabbata sai ka ga karatuttukansa ɗimbi bila adadi a cikin wannan manhaja ta TikTok. Shin karatu da yaɗa shi alkhairi ne ko kuma ba alkhairi ba? Sannan idan ka zo a cikin mu ɗin 'yan TikTok ɗin, zaka ga akwai waɗanda suka ware fejijikansu domin karantarwa da kuma faɗakarwa, musamman a harkar addinin Allah. Da yawa daga cikin mu zaka ji akwai waɗanda suke wa'azi na safe, wasu na rana, wasu na dare, sun mame da shi routine, kuma wasu ma ana hadda Alƙur'ani a cikin wannan TikTok ɗin. Sannan a cikin wannan TikTok ɗin akwai waɗanda suka ware fejijikansu domin yin da'awa, fita ƙauyuka domin su kira al'umma ga kalmar Allah. Sannan akwai waɗanda suka zama 'yan gwagwarmaya masu faɗakar da al'umma daidai da kuma yadda za su yi su samu kyakkyawar rayuwa. Sannan akwai waɗanda suka ware fejijikansu domin nemo wa mutane taimako mabukata, kuma da yawa daga ciki suna yin wannan taimakon saboda Allah.
So kun ga kenan TikTok ya zo da alkhairi. Duk da dai na ji wasu 'yan fina-finai su ma sun fito suna karewa kansu, suna kuma nuna cewar TikTok wani kasawa ne ko kuma wani feji ne da ko kuma wani manhaja ce da ta zo da harkar iskanci. So ina so in tambayi kowane ɗan fim, shin a iya TikTok ne aka ga tsaraicin mutum ko kuma aka ga mace da namiji suna saduwa? A Kannywood ɗin ma fa an taɓa yin irin wannan abubuwan. Sannan a cikin 'yan Kannywood ɗin akwai waɗanda aka gani su ma sun bayyana ire-iren jikkunansu suna tutturawa al'umma. So wannan abin, ni abin da nake so ga duk wanda yake arewa, mu zo mu yaƙi wannan abin, ba wai mu ɗauki laifin mu ɗora wasu ba. A'a, duk laifin namu ne gaba ɗaya. Amma babban mai laifin gwamnati ce, domin ita ce uwar kowa. Idan da gwamnati za ta toshe kunnenta, duk da wasu ana ganin kamar suna da uwa a gindin murhu ne, suna fin ƙarfin a hukunta su, to a nuna ba sani ba sabo. To a ƙarshe ina so in bawa ire-iren waɗannan mutanen, musamman yaran da suke fitowa suna yin irin wannan iskancin a cikin TikTok ɗin, shawara. Na farko dai ku sani muna ƙaunar ku domin ƴan uwanmu ne ku, kuma ba ma jin daɗi a ce ƴan arewacin Najeriya suna ire-iren waɗannan abubuwan. Ku musanya wannan iskance-iskancen da ake yi da ayyukan alkhairi. Ku duba yanda ƴan uwanmu suke cikin halin kunci da bala'in rayuwa. Mu fito mu kira gwamnati, mu kuma fito da wata hanyoyi da za mu taimaka al'ummarmu, mu faɗakar domin a gyara al'umma da yawa su samu sauƙin rayuwa. Sannan ku kuma waɗanda kuke ire-iren yaɗa wannan abubuwan, ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, laifin da yafi zina shine laifin da zaka tozarta ɗan uwanka musulmi. Saboda haka idan waccan ta sadu da namiji, ka fito ka bayyana, ka gane cewar kai fa ka fita laifi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, bakin da baya ƙarya.
‘Yan uwana, barkanmu da wannan maraice mai albarka. Mutane su yi ta turo min saƙonni dangane da suna kamin saƙonni da cewa mu yi magana akan an kama malam wanda yi magana kwanan baya dangane da Minista Elizabeth, wadda take minista ce ta karatu a cikin ƙasarmu na Nijar, ministan makaranta, ministan ilimi mai zurhi a cikin ƙasarmu ta Nijar. Na farko abin da zan tunar da 'yan uwa da cewa ƙasarmu ta Nijar har yau muna da constitution ƙinmu bai hana ba Kirista ya zama wani minista ko wani abu. L'essentiel, abin da ya kamata ga malummanmu na Nijar shine a yi kira na farko a canza wannan constitution wanda zai iya ba da musulmi ne kawai zai iya abu a cikin ƙasar Nijar. Amma pour le moment da wanda constitution ƙinmu yake ciki, Kirista yana iya zama minista, Kirista na iya zama wani directeur, Kirista na iya zama wani DG a cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan constitution shari'ar Nijar bata hana ba. Abin da ya kamata ga malumman mu shine mu cire siyasa, mu taho a yi kira da cewa constitution ƙinmu duk abin da ya saba ma musulunci a hidda shi daga cikin constitution ƙinmu. Wannan shine abin da ya kamata kawai a yi kira gare shi. Na farko, idan aka dibi constitution ƙin Nijar, malamin bai da gaskiya saboda constitution bai hana ba. To menene ya kamata? Constitution nan sai a canza shi, a maida shi ya zan kamar ƙasar da adda musulmi kashi 99, Kirista kashi guda ne ke gare su. Kenan in an ka canza constitution, in an kai wani abu wanda saba ma musulunci ko ya saba ma ƙasar da take da kashi 99, to za a hukunta wannan mutum kuma za a cewa wannan abu bai dace ba. Na farko abin da nake son in ƙara ma 'yan uwanmu, shi abin da ake so ga mulki adalci. Musulmi nawa sun kai zama ministan ƙin karatu a cikin ƙasar Nijar, kuma école ƙinmu ta taɓarɓare? Ina ga tun daga Diori Hamani dukkan ministrorin da suka zama na education duka musulmi ne. Daga baya bayan ga lokacin siyasa, duk ministan da ya zama na ilimi duka, duka, duka musulmi ne. Ba su ɓata mana karatunmu ba. Wannan Kirista ce, amma ku diba yadda karatunmu na Nijar ya fara gyaruwa. Da a ce tana yaɗa wasu abubuwa ne na Kiristanci akan yaranmu waɗanda suke lakwal, ta kawo wani aƙida ta Chrétien cikin harkokin lakwal ɗinmu, wannan kam sai mu yi kira da cewa don mi an ka aza ta wannan matsayi. Amma ita tana aiki, yau kowa ga ministan ƙin nan lalle Kirista ce, amma babu inda bata zo lugu da saƙo, duka les huit régions ƙin nan duk sai da ta kewaye shi, har cikin wurare gundumomi ta zo domin a ba da ilimi, kuma tasa irin ilimin da ake yi a da A komo da shi wajen idan zaka abun nan sai ka samu certificat. 'Yan siyasa suka zaka suka ɓata. Kenan wannan mu 'yan Nijar babu abin da muke so a yanzu wanga lokaci. Mai yi mana adalci shine ya kamata mu bi. Ba wai mu bi mutum dan shina Kirista ko shina Musulmi ba. A'a, aqidar ka ta Musulunci ka yi adalci, aqidar ka ta Chrétien ka yi adalci. Wannan abin da ya kamata gare mu duka musulmin Nijar. Kiran da ya kamata mu a canza kundin ƙasar Nijar wanda ya bada cewa laïque, laïcité. Malam ne a ganin bai san kundin Nijar shina da laïcité ba. Abin da ake ce ma laïcité, ƙasa ce wadda kowa yana iya wada ya ga dama, kamar Kirista da Musulmi suna iya wadda suka ga dama. To wannan kundi idan ba a canza shi ba, to ko gobe ana iya ɗaukar minista Kirista a aza bisa matsayi. Wannan ba wani laihi ne bisa wannan kundi ba. To kiran da muke yi ga gwamnatinmu mai albarka, kundinmu na Nijar a ɗebe mai laïcité nan. Sannan kundinmu na Nijar a canza shi, ƙasar da take da musulmi kashi 99. Don kuma abin da muke so ga Nijar shine adalci. Wannan baiwar Allah Kirista ce, mai amma ku diba yadda ta canza ra'ayin lakwal mu na Nijar. Menene ta ɓata daga cikin lakwal mu na Nijar? Kenan mala abin da ya kamata tun harko sai ya ce a canza constitution ƙin ƙasar Nijar. Wannan shine amsar da nake so in ba 'yan uwana su yi ta min kiraye-kiraye da turo min message. To ga abin da ya kamata, mu Nijar adalci muke so ga duk wani irin mutum. Yau shugabannin da sun kai mulkin Nijar ai duka musulmi ne, ba su wargaza Nijar ba. Kana cewa Muhammad Iso ba musulmi na ba, kana iya cewa Bazoum ba musulmi ne ba, kana iya cewa sauransu su Salou Djibo ba musulmi ne ba, tun daga sai ni kunce duka musulmi ne, men ba a wargaza Nijar ba. To l'essentiel, abin da ya kamata ɗan Nijar ya sani, adalci ga 'yan ƙasa, sannan adalci ga wurin aiki. Wannan shine ya kamata mu sani. Ɗan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ɗauka tutar Nijar da 'yan Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ɗaukaki musulunci bisa kafirci, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Amin ya hayyu ya qayyum. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tun da nake ban taɓa jin labarin da ya tayar min da hankali kamar na bawan Allah nan. Wannan bawan Allah dai sunan shi Baltazar, kuma ɗan ƙasar Guinea Equatorial ne. Wannan bawan Allah abin da ya aikata, ku biyo ni ku ji labarin abin da ya faru da shi. Wannan mutumin, gwamnati tana tuhumar shi da cewa ya saci maƙudan kuɗi a cikin ƙasar Guinea Equatorial, kuma fa shi da kanshi babban mutum ne fa, kuma ma'aikacin gwamnati ne, kuma baban shi ma babban mutum ne kuma ma'aikacin gwamnati. Wannan mutumin dai shekaran jiya sojawa sun je sun kama shi a gidan shi saboda ana tuhumar shi da cewa ya saci kuɗi. Da sojawa suka kama shi, sai suka shiga cikin gidan shi ana bincike, sai aka ɗauko kwamfutoci nashi, kamar ordinateur mu muke kiransu ordinateur, aka ɗauko ordinateur ɗin shi, aka ce za a duba a ga ta wace hanya ce ya fitar da kuɗin da ya sata, saboda kuɗin ba kuɗin wasa ne ba. Ja ashe mutumin abin da yake aikata ya ma fi kuɗin da ya sata. Mutumin nan da aka je aka diba cikin kwamfutan nashi, aka iske sex tape, kamar iskancin da yake yi da mata. Bidiyon na gugan bidiyo sai bidiyon mace 400. Mace fa, mace 400 nake gaya muku, wai ba mace huɗu nake magana. Mace na gogan mace sai mace 400. Kuma matan haka ba wai ƙazaman matan ne fa. Matan manya-manyan mata ne. Kuma matan ma har da ɗiyar shugaban ƙasa na Guinea Equatorial tana cikinsu. Da shugaban hafsoshin soja na Guinea Equatorial matar shi tana ciki. Kuma ministoci da sanatoci matansu suna ciki, da ɗiyansu suna ciki. Bai tsaya nan ba, yarinya bazawara, yawancin ma aka ce matan aure ne, waɗanda yake iskancin ga da su matan aure ne, yawancinsu duka matan aure ne. Kuma shi da kanshi yana da aure.
Yana da ɗiya wajen ɗiya shidda ne ke gare shi, kuma duka ɗiyan namiji biyar, mace guda, su ne kuke ganin nan. Ga su ɗiyan nashi, da shi da ɗiyan nashi ne, da shi da matar shi da ɗiyan nashi. Yake iskanci da waɗannan matan. Jiya duk macen da ya yi iskanci da ita sai ya yi bidiyo da ita, kuma matan suna ji suna gani ake bidiyo da su. To ni tunanin da ni, idan wasu wurin matan kuɗi suke zo suna nema, ita ɗiyar shugaban ƙasa mi ta zo nema? Idan bata ba shi kuɗi ba, zai bata kuɗi ne? Kai, ni na rantsa da Allah abin ne ya tayar min da hankali. Ni yanzu akwai wani abokina ɗan Gine, wallahi ya turo min bidiyon wannan bawan Allah. Ya turo min bidiyo, sai da ya turo min wajen bidiyo 377 ya turo min, suna nan gare ni. Wallahi ni jiya sai data ta ƙare, sai yau da safe ni ƙare ni sa data. Da bidiyo na gugan bidiyo sai 377, kuma mace 400 ya yi iskanci da ita. Mace 400. Da Allah duniya ina zaki da mu ne? Ni wallahi tun daga nan ma ni ji tsoron mata ma gaba ɗaya. Kuma fa bai tsaya nan fa, kuma matan ƙannen shi na ciki, matan yayyan shi ciki uwa guda uba ɗaya na ciki, da matar uncle ɗinsa, matar uncle ɗinsa ma tana da ma ciki. Har da mata masu ciki fa bai bari ba. Wannan bawan Allah har da mata masu ciki bai bari ba. Kuma mata manya-manyan mata fa, kuma matan da yake iskanci da su ma mata ne waɗanda waɗansu sun ma fi shi matsayi a cikin gwamnati. Yake iskanci da su shi wannan bawan Allah. Yanzu tashi ne ake a doron duniya nan, ko ina ta magana shi ake yi. Baltazar, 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 akan shi ake magana. Ni dai ina da bidiyo ka wajen bidiyo 377 nashi na mata kala-kala. Wallahi nake gaya muku. Ni abin ni wannan histoire ni ya bani tsoro wallahi. Wallahi ya bani tsoro. Yanzu aka ce likitoci suna nan suna ta bincike a kansa cewa in dai ba yana da cuta ba ya sa matan nan cuta. Ana ta bincike, har yanzu ba a samu result ba. Kai jama'a, duniyar nan ta zo ƙarshe. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wallahi duk namijin da ke son mace, to ga babanka na. In dai kace kai mata kake so, to wannan shine babanka. Billahi lazi babanka ne. Baka kai shi son mata. Wanda ya iskanci da mace 400, inda matar shi ma 401 kenan. La haula wala quwwata illa billah. Kuma ni wallahi bidiyon na gane su, ni ba jiyo ne ba, gano ne. Wallahi bidiyon ina da su, ina da bidiyon wajen bidiyo 377, na rantsa da Allah suna nan garin. Kai, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi mata, mata, to ni ban san musulmi ne, arne ne, ni ban sani ba. Amma duk da komai dai menene, insha Allah idan na samu ƙarin bayani zan zo in gaya muku. Amma abin gaskiya ya ban tsoro.
Yanzu haka dai dakarun Najeriya sun fasa gayyar 'yan ƙungiyar nan ta Lakurawa a dazukan yankin ƙaramar hukumar Augi ta jihar Kebbi, inda shugaban ƙaramar hukumar Honorable Yahaya Muhammad Augi ya ce ya zuwa yanzu an samu gagarumar nasara.
Yadda muke ciki yanzu nan, wayannan mutanen da ake kira Lakurawa ba su cikin kowane yanki na Augi Local Government. Sojoji sun yi ƙoƙari, sun shiga daji, sun bi duk sansaninsu, sun tabbatar da cewa sun bar wuraren da aka ce nan ne mafakarsu. Bugu da ƙari, yanzu da nake magana da kai, shigan da sojoji suka yi a cikin daji, sun dawo da wasu shanaye waɗanda aka ansa ran Friday daga al'ummar garin Mera. To ka gani, bisa ga wannan damar da Allah ya kaddara muka samu, mutane mai za su suna iya kwantawa da idanunsu biyu. Dan gaskiya mutane sun dan samu natsuwa, saboda ko labarin su baka ji yanzu nan, su yan bindiga da ake ce Lakurawa.
Mutanen garin Mera na yankin karamar hukumar Augin, inda 'yan ƙungiyar Lakurawan suka kaddamar da farmakin da ya sanadin mutuwar kimanin mutum 15 a makon da ya gabata, ganau ne ba jiyau ba game da matakan tsaron da ake ɗauka wajen murkushe ko fatattakar 'ya'yan wannan ƙungiya. Ga kuma ta bakin Yariman Mera, Bashir Isa.
Alhamdulillah, a gaskiya abubuwa sun fara Zama daidai domin hankalin jama'a ya fara kwanta tun lokacin da abun ya faru. Tsakani da Allah, aka sanar da mai girma gwamnan jihar Kebbi, ya yi iya ƙoƙari, domin tun ranar wallahi tare da sojoji muka kwana a Mera tare da karau, kuma tun ranar Atanin suna cikin ƙauyukan mu, suna shiga daji suna lugudan wuta. Kuma tsakani da Allah, da shanun da an na Mera kai har da waɗanda ba a san masu su ba, an ga suna hitowa daga daji bayan shiga sojoji cikin dajin nan. Dole mu yaba bisa ga abubuwan da muka gani na tsaro, kuma jami'an tsaron nan suna nan suna yi babu ƙaƙƙautawa.
Musan Dila yana cikin mutanen da aka kuɓutar da shanunsu 41 daga cikin 123 da 'yan ƙungiyar Talakurawa suka sace daga garin Namera. Ya bayyana halin da suke ciki a garin yanzu haka.
Akwai jami'an tsaro tare da mu dare da rana, suna tare da mu cikin garin.
To ya kwanciyar hankalin jama'a a gari fa?
Gaskiya mutane har sun fara zuwa wajen ayyukansu. Ana zuwa gona wajen ɗiban gero, ana zuwa wajen yankan shinkafa fadama. Da ba a zuwa. Muna ganin sauri ƙwarai ko an samu nasarar kwato dabbobi guda 41. Amma dabbobi wanda ba namu ba suna gudu suna fitowa daga cikin daji.
Yayin da ake samun wannan nasara ta fatattakar 'yan ƙungiyar Talakurawa, babbar tambayar da ke waɗari a bakunan jama'a a yanzu ita ce, shin ina waɗannan mutane suka dosa? Ficewa suka yi daga yankin Najeriya ko kuwa wani ɓangare na ƙasar suka mazaya don su yi likimo? Ana dai ta bayyana fargaba kar abin ya zamanto tamkar an kashe maciji ba a sare kan ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.